وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili mai albarka wanda aka sanya masa suna Dausayin Kyawawan Halaye da Ɗabi'u na Mumini, wanda wannan gidan talabijin na Sunna TV yake gabatarwa, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wannan darasi namu da muke yi cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min. Sati da ya gabata muna bayani akan hadithi da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kamar yadda Abu Darda'i radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ruwaito cewa: "Atuhibbu an yalina qalbuk? Shin kana so zuciyanka ya yi laushi? Wa tudriku hajatak, ka kuma samu biyan bukatunka? To idan kana son haka, irhamil yatim, ka ji ƙayin maraya, wamsah ra'sahu, ka dinga shafa kan maraya, wa at'imhu min ta'amik, ka kuma ciyar da shi daga cikin abincin da kake ci. Yalin qalbuka, idan kai haka zuciyanka zai yi tafshi, wa tudriku hajataka, kuma za ka samu biyan bukatunka wajen Allah." Akan wannan hadithi darasinmu da ya gabata wancan sati muka dakata saboda ƙarancin lokaci. A yau insha Allahu za mu ci gaba. Mala yake cewa: wa husnul akhlaqi amilur ra'isi fi islami ghairil muslimin. Lallai kyawawan halaye da ɗabi'u dalili ne mai girma wajen janyo waɗanda ba musulmai ba su karɓi addinin musulunci. Wa nashri dinil islam fi arja'il ma'amura. Lalle kyawawan halaye da ɗabi'u dalili ne mai girma ta wanda a dalilinsa addinin musulunci yake yaɗuwa a sassan duniya gaba ɗaya. Fa innal muslimin al-awa'il, lallai musulmai na farko, indama istaqamu ala makarimil akhlaq, yayin da suka jajirce suka yi tsayuwan daka akan kyawawan halaye da ɗabi'u, raqqat lahum qulubul kafirin, zukatan kafirai na wancan zamani ta tafsasa, ta yi laushi a gare su, a gare su musulman da suka gabata. Fadanu bidinihim, a dalilin haka kyawawan halayensu da ɗabi'unsu da suke nuna wa kafirai, sai waɗancan kafirai na zamaninsu suka karɓi addinin musulunci, suka shiga bauta ma Allah da wannan addini na musulunci. Ma'ana su ma suka musulunta su kafiran ɗin, saboda kyawawan halaye da ɗabi'u na musulman da suka gabata. Wa sallamu lahum biladahum, ba ma kawai kafiran sun musulunta ba ne, a'a, sun miƙa ƙasashensu a hannun musulmai don saboda su zo su mulki wannan ƙasashe nasu na kafirai ɗin, saboda sun yarda da halaye da ɗabi'un musulmai. Wala zilna nara mi'atil malayin minal muslimina, malam ya ce ba mu gushe ba muna ganin ɗarurukan miliyoyin musulmai fil Hindi, a ƙasar Indiya, wasin, da ƙasar China, wa Indonesia, da ƙasar Indonesia, wa Malaysia, da ƙasar Malaysia, Wa Pakistan da ƙasar Pakistan, wa Tajikistan da ƙasar Tajikistan, wa Afghanistan da ƙasar Afghanistan, wa Turkistan da ƙasar Turkistan, wa Dagestan da ƙasar Dagestan, wa Bangladesh da ƙasar Bangladesh. Duk waɗannan ƙasashe ba mu gushe ba muna ganin ɗarurukan miliyoyi na musulmai, allazina aslama aba'uhum al-awa'il, waɗanda iyayensu da kakanninsu na wancan lokaci suka karɓi addinin musulunci, wa salafuhumul ghabir, da magabatansu wanda suka riga suka shuɗe na kakanninsu da kakannin kakanninsu sun karɓi addinin musulunci, bil akhlaqil aliya, saboda kyawawan halaye da ɗabi'u manya-manya da suka gani, littujaril muslimin, wanda musulmai 'yan kasuwa fatake suka je kasuwanci a waɗannan ƙasashe ɗin. A dalilin kyawawan halaye da ɗabi'u da suke nunawa a wajen mu'amalolinsu da riƙon amanansu da faɗan gaskiyansu da yin aiki da gaskiya, ya janyo hankali da zukatan waɗancan kafirai na waɗannan ƙasashe da muka lissafa suka karɓi addinin musulunci, ba dan an kai musu yaƙi ba, ba dan an kai musu jihadi ba, a'a, sai don saboda kawai sun yi mu'amala da fatake 'yan kasuwa musulmai, suka ga kyawawan halaye da ɗabi'unsu, a dalilin haka suka karɓi addinin musulunci, su ma suka zama musulmai. Don haka lallai musulmai na wannan zamani, a wannan lokaci da muke raye, ya zama wajibi a kanmu mu dawo mu yi riko da kyawawan halaye da ɗabi'u da addinin musulunci yake karantar da mu. Yau dalilin da ya sa kafirai daga cikin Yahudawa da Kiristoci da wanda ma ba su da addini suke bauta ma gumaka, da wanda suke bauta ma iyayensu da kakanninsu wanda suka riga suka mutu, wanda suke bautan addinin African Traditional Religion, duk yau suna samun matsala da rashin fahimtar juna da tashin hankali tsakaninsu da musulmai, saboda musulmai mun yi watsi da kyawawan halaye da ɗabi'u da addinin musulunci yake karantar da mu. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu dawo mu riƙi waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u da addinin musulunci yake karantar da mu, don ya zamo dalili da zai janyo hankalin waɗannan da ba musulmai ba su fahimci kyakkyawan karantarwa da addinin musulunci yake yi. Amma abin baƙin ciki shine yau musulmai, musamman ma waɗanda suka samu ilimi na karatun boko, sun yi watsi da waɗannan karantarwa da kyawawan halaye da ɗabi'u na musulunci. Sun ɗauki aƙidodi da ra'ayoyi na kafirai waɗanda ba su da tushe a cikin karantarwa na addinin musulunci. Misali, yau za ka ga musulmi ya yarda da wannan aƙida da take cewa wai alghayatu tubarrirul wasila, cewa wai the end justifies the means. Saboda haka musulmi zai iya yin duk abin da yake so don dai ya samu cimma burinsa da biyan bukatunsa. To wannan ƙa'ida ce wanda ta saba wa karantarwar musulunci. Babu ruwan shari'ar musulunci da alghayatu tubarrirul wasila. Alghayatu la tubarrirul wasilata fil Islam. End baya justifying means a karantarwa na addinin musulunci. Hakanan za ka samu musamman waɗanda suka samu ilimi na boko daga cikin musulmai a yau sun rungumi wannan aƙida da ƙa'ida ta rayuwa cewa wai if you can't beat them, join them, cewa in lam tastati hazimatahum fashtarik ma'ahum. Idan ba za ka iya sa mutane su gyara munanan halayensu da ɗabi'unsu ba, ba za ka iya hana su ba, ba za ka iya jan hankalinsu su bari ba, to wai kai ma ka kutsa cikin munanan abubuwa da suke yi don saboda kai ma ka saje ka tafi tare da su. Wannan ya saba wa karantarwar addinin musulunci. Bai kamata a ce an samu musulmi yana riƙe da irin waɗannan ra'ayoyi da aƙidu ba. Kamar har yanzu wata aƙidan daban wanda ta ginu akan karantarwa na kafirci da yau musulmai musamman 'yan boko suka tasirantu da shi, shine karin maganan da suke cewa when you are in Rome, do as the Romans. Wai idan kana ƙasar Rumawa, to ka yi abin da ka ga mutanen ƙasar Rumawa suke aikatawa.
Wannan shi ma ya saba wa karantarwar addinin Musulunci. Abun kunya ne, abun baƙin ciki ne, abun takaici ne a ga musulmi yana koyi da irin waɗannan munanan halaye da aƙidu ɗin. Lalle ne mu dawo kan karantarwa na kyawawan halaye da ɗabi'u na addinin Musulunci, wanda a dalilinsa mutane, kamar yadda muka ji, ɗarurukan miliyoyi suka karɓi addinin Musulunci a waɗannan ƙasashe da muka ambata a baya ɗazu, saboda kyawawan halaye da ɗabi'u da addinin Musulunci ya karantar da musulmai, kuma suka ɗabbaƙa shi a cikin rayuwansu, ya zamo sanadin da waɗancan kafirai ɗin suka karɓi addinin Musulunci. Ga kaɗan daga cikin irin waɗannan misalai ɗin na kyawawan halaye da ɗabi'un mutane musulmai magabata wanda yake zamowa sanadi na musuluntan waɗanda suke ba musulmai ba. Wa qad dhukira annahu kana lil Imam al-a'zam Abi Hanifa an-Nu'man jarun majusiyun. Malam ya ce haƙiƙa an ambata cikin tarihi cewa wannan babban malami, jagora daga cikin jagorori na wannan addini na Musulunci, Abu Hanifa an-Nu'man, Allah ya ƙara mishi yarda, ya kasance yana da wani makwabci wanda shike ba majuse. Ukhidha ila sijni, wannan makwabci na Abu Hanifa gashi ba majuse ne, ba musulmi ba, aka kama shi, aka je aka kule shi a cikin kurkuku. Falamma alima Abu Hanifata bidhalika zarahu fi sijni, yayin da Abu Hanifa ya samu labari cewa wannan makwabci nasa an kama shi, an je an kule shi a cikin kurkuku, sai ya tafi ya je ya ziyarce shi a cikin gidan kurkuku ɗin. Ba ma ziyartansa kawai ba, wa akhrajahu minhu, Abu Hanifa yayi magana don a sake wannan ba majuse, a fitar da shi daga cikin kurkuku. Falamma ra'al majusiyu zalika, yayin da wannan ba majuse ya ga Abu Hanifa, malami mai girma daga cikin manya-manyan malaman Musulunci na wancan zamani ɗin, ya ziyarce shi a gidan kurkuku, har ma ya yi magana aka fidda shi, aslama, sai wannan ya zamo dalilin musuluntan wannan ba majuse ɗin. Wa shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wannan ba majuse a take ya yi kalmar shahada, ya shaida cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah. Wannan a dalilin wannan kyakkyawan hali da ɗabi'a na abin da Abu Hanifa ya aikata a aikace na ziyartar wannan makwabci nasa tare da cewa ba musulmi ba ne, kuma har ya yi magana don a sake shi daga kurkuku, ya janyo sanadin jan hankalin wannan ba majuse ya karɓi addinin Musulunci. Misali na biyu daga cikin waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u na magabata wanda ya zamo sanadin musuluntan waɗanda ba musulmai ba, shine malam ya bamu tarihin abin da ya kasance ma wannan malami shi ma, Sahal ibn Abdullahi at-Tustari. Malam ya ce wa kana li Sahal ibn Abdullahi at-Tustari jarun majusiyun. Shi ma wannan malami magabaci Sahal ibn Abdullah at-Tustari ya kasance yana da makwabci ba majuse shi ma. Wa kana qad inbathaqa min kanifihi ila baitin fi ɗari Sahalin bathaqun. Malam ya ce daga cikin gidan wannan ba majuse akwai wani rami da ya fashe daga cikin wajen bayan gidansa, wajen ɗakin bayan gida, wajen da ake wanka da bayan gida na kashi, wani rami ya huje ya fashe, ya zamana yana fitowa ta cikin gidan Sahalu. Fakana Sahalun ya da'u kulla yawmin aljafna ta zalikal bathaq. Sai Sahalu ya ɗauki wani ƙaton ƙwarya ko kwantena ya je ya sanya a gindin wannan rami da ya huje daga cikin bayan gidan wannan ba majuse. Fayajtami'u ma yasqutu fihi min kanifil majusi, yana tare abin da yake zubowa na daga bayan gida daga cikin gidan wannan ba majuse. Kullun da rana zai je ya ajiye wannan kwantena don ya dinga tare wannan bayan gida da yake zuba daga gidan ba majuse. Wa yatrahuhu bil laili, ya ɗauka cikin dare ya je ya zubar, haithu la yarahu ahadun, lokacin da babu wani wanda ke ganinsa. Famakatha rahimahullahu ala hadhihi hal zamanan tawila. Wannan malami Sahal ɗan Abdullahi at-Tustari haka ya zauna na tsawon lokaci Yana ajiye wannan kwantena kowane rana da safe, idan dare ya yi ya ɗauka ya je ya zubar lokacin da babu wanda ke ganinsa, na lokaci mai tsawo, ila an hadarat sahalan alwafatu, har zuwa lokacin da alamomin mutuwa suka bijiro ma wannan bawan Allah Sahalu. Fastad'a jarahul majisiyu, sai ya aika aka kira masa wannan makwabcinsa ba majuse. Wa ƙala lahu, ya ce masa, udkhul zalikal bait wanzur fihi. Ya ce ma makwabcinsa ba majusan, shiga wannan gida nawa ka leƙa ka ga abin da ke faruwa. Fadakhala, wannan ba majuse makwabcin nasa ya shiga gidansa, gidan Sahalu. Fara'a zalikal bathaq wal qadhr yasqutu minhu fil jafna, sai ya ga wannan rami da ya fashe daga cikin bayan gidan cikin gidansa, da ƙazanta na bayan gida da yake zuba cikin gidan Sahalu a wannan kwantena da Sahalu ya ajiye. Faƙala, sai wannan ba majuse ya ce masahal, ma hadha allazi ara, menene wannan abin da nake gani? Ƙala Sahalu, sai Sahal ya ce masa, hadha munzu zamanin tawilun, wannan abu da kake gani, yasqutu, yana faɗuwa na ƙazanta, min darika, daga gidanka, tun lokaci mai tsawo, ila hadhal baiti, yake zubowa cikin gidana, wa ana atalaqahu bin nahar, ina tare shi da rana a wannan kwantena, wa ulqihi bil layl, sai in ɗauke shi cikin dare in je in zubar. Walaula anni hadarani ajali, ba dan alaman mutuwa ya bijiro mun ba, wa ana akhafu Allah tattasi'a akhlaqu ghairi lidhalik, kuma saboda ina tsoron kada ya zamo hali da ɗabi'an wanda za su gaje ni su zauna a gidana ba za su iya jure ma abin da ni nake jurewa ba yanzu, da ban kira ka ma na nuna maka ba. Wa illa lam ukhbirka, da ban kira ka na baka labari na nuna maka wannan abin da yake zubowa daga gidanka zuwa cikin gidana ba. Amma yanzu saboda alaman mutuwa ya zo mun, yasa na kira ka na nuna maka. Faf almatara, saboda haka ka aikata abin da kake ganin ya dace. Faƙalar majusiyu, sai wannan ba majuse maƙwabcin Sahalu ya ce, ayyuha Sheikh, ya kai wannan dattijo, anta tu'amiluni bi hadhihi mu'amala, kana mun irin wannan kyakkyawar mu'amala, munzu zamanin tawilin, tun wani lokaci mai tsawo, wa ana muqimun ala kufri, tare da cewa ni ina nan na doge akan kafirci na, amma kake mun wannan mu'amala kyakkyawa. Mudda ya daka, sai wannan ba majusa ya ce ma wannan malami Sahalu, miƙa mun hannunka, fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wannan ba majusa ya ce ma Sahalu, ka miƙa mun hannunka in sa hannuna cikin hannunka, ina mai ba da shaidan cewa lalle babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, manzon Allah ne. Wannan kyakkyawan hali da ɗabi'a da Sahalu shi ma ya nuna ma wannan makwabci nasa ba majuse ya zamo sanadin musuluntan wannan kafiri ɗin. Bayan wannan lokaci, ba da wani lokaci mai tsawo ba, sun mata Sahalun rahimahullahu, sai wannan malami Sahal bin Abdullahi Allah ya karɓi ransa, Allah ya ji kansa. Malam ya ce, to wa haka za dafa a husnu khuluqi Sahalin almajusi lil imani billah, haka kyawawan halaye da ɗabi'a na wannan bawa Sahalu ya janyo hankalin wannan ba majuse ya yi imani da Allah, ya karɓi addinin musulunci. Fal muslimuna al'an fi hajatin shadida lil audati ila makarimil akhlaq. Malam ya ce, to don haka musulmai wanda muke raye yanzu cikin gidan wannan duniya a wannan zamani da muke ciki, muna tsananin buƙata mu dawo zuwa ga riko da kyawawan halaye da ɗabi'u da musulunci yake karantar da mu. Liyaftahu quluban nasi, domin hakan ya ba mu daman buɗe zukatan waɗanda ba musulmai ba, liwahdaniyatillahi wal imani bi shar'ihi, don su zamo musulmai su ma su kaɗaita Allah, su yi imani da shari'ar musulunci ta hanyar kyawawan halayenmu da ɗabi'unmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wannan kenan bayanan da malam ya kawo cikin wannan littafi game da alaƙa na kyawawan halaye da ɗabi'u da suke da shi da aƙida da kuma ibada. Abu na gaba, malam ya ce, min aqwalil ulama'i Wal hukama'i fi husnil khuluq. Maganganu da manya-manyan malamai da masu hikima suka faɗa kan kyawawan halaye da ɗabi'u. Famadarul khairi wal fadli wal sharafi wal rif'ati wal quwwati fid dunya wal akhirah ala husnil akhlaqi. Malam ya ce madogara gaba ɗaya na alheri da falala da ɗaukaka da jin ƙai da ƙarfi a rayuwar duniya da lahira gaba ɗaya ya dogara ne akan kyawawan halaye da ɗabi'u. Ƙala Ibnu Luqman al-Hakim li abihi. Malam ya ce ga wata ƙissa nan na abin da ya faru tsakanin ɗan Annabi Luqman lokacin da yake cewa mahaifinsa Luqman cewa, ya abati, ayyul khisali khairul lil insan, ya baba, wa'yansu sifofi ne na halaye da ɗabi'u suka fi zamowa alkhairi ga ɗan adam? Ƙala, sai Lukman ya ce masa, addinu, mutum ya kasance mai addini. Ƙala, sai ɗan Lukman ya ce, fa'iza kanat ithnataini, idan waɗannan sifofi na halaye da ɗabi'u suka kasance guda biyu ne fa, ba guda ɗaya ba? Ƙala, sai Lukman ya ce masa, addinu wal malu, to mutum ya kasance mai addini kuma ya kasance Allah ya hore masa dukiya. Ƙala, sai ɗan ya sake cewa, fa'iza kanat thalatha, idan suka kasance guda uku ne fa? Ƙala, sai Lukman ya ce masa, addinu wal malu wal haya'u, mutum ya kasance mai addini kuma mai wadata kuma ya zamo mai kunya. Ƙala, sai ɗan ya sake cewa, fa'iza kanat arba'u khisal, idan suka kasance sifofin da halayen guda huɗu ne fa? Ƙala, sai Lukman ya ce, addinu, mutum ya kasance mai addini, wal malu, ya kasance mai dukiya, wal haya'u, ya kasance mai kunya, wa husnul khuluq, kuma ya kasance mai kyakkyawan hali da ɗabi'a. Ƙala, sai ɗan ya sake cewa, fa'iza kanat khamsan, idan suka kasance guda biyar ne fa? Ƙala, sai Lukman ya sake ce ma ɗansa, addinu, mutum ya kasance ya sifantu da sifa na hali da ɗabi'a na addini, wal malu, da dukiya, wal haya'u, da kunya, wa husnul khuluq, da kyakkyawan hali da ɗabi'a, wasakha'u, kuma mutum ya zamo mai kyauta. Ƙala, sai ɗan ya sake cewa, fa'iza kanat sittan, idan suka kasance guda shida ne fa? Ƙala, sai Lukman ya ce masa, ya bunayya, kai ɗan ɗana, idza ijtama'atil khisalul khamsu, idan wa'innan sifofi na kyawawan halaye da ɗabi'u suka kasance guda biyar, fa huwa taqiyyun, fa huwa naqiyyun taqiyyun, walillahi waliyun, wa minash shaitani bariyun. Ai idan mutum ya sifantu da waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u guda biyar, to mutum ya zamo naqiyyun, tsarkakakke, taqiyyun, mai tsoron Allah, walillahi waliyun, kuma ya zama waliyin Allah, ma'ana majibincin al'amari da dokoki na Allah, wa minash shaitani bariyun, kuma mutum ya zamo ya barranta kenan daga shaiɗan idan ya haɗa waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u guda biyar kamar yadda aka ambata. Wakila husnul akhlaqi kunuzul arzaqi, wasu malamai magabata sun ce kyawawan halaye da ɗabi'u taskoki ne na arziki gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu sauraro na wannan fili namu na kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini, za mu dakata a nan saboda ƙarancin lokaci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna cikin rayayyu, insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
All across ocean and